Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na dare. Ga kanan labaran duniya. Ana ci gaba da kidayan ƙuri'u a cibiyoyin tattara zaɓen hukumar INEC a matakin jihohi a Najeriya, bayan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka gudanar jiya a Asabar. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ɗage ranar fara karɓar sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar. A Najeriya dai ana ci gaba da alhinin asarar miliyoyin kuɗi da aka yi a Maiduguri na jihar Borno sakamakon gobara da ta laƙume kasuwar Monday Market. To ga cikakkun labaran duniyar, wanda a dalilin sa masu sauraronmu ta kafofin FM za su ji cewa an katse musu kallon koko sauraron a ƙwallon ƙafa da suke sauraro kai tsaye saboda muhimmancin labaran na duniya. Hukumar zaɓen Najeriya ta jinkirta fitar da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar har zuwa ƙarfe 11 na safiyar gobe Litinin domin baiwa jami'an hukumar damar ci gaba da tattara sakamako daga sassan ƙasar. Shugaban hukumar ta INEC, Profesa Mahmud Yakubu, ya sanar da hakan a daidai lokacin da manyan jami'an hukumar da na diplomasiyya da kuma 'yan jarida suka halarta a babbar cibiyar tattara sakamako da ke Abuja a maraicen yau Lahadi. Ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Muhammad Kabir Yusuf.
Shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana ɗage sanar da sakamakon har zuwa gobe 11 na safe. Sai dai wasu 'yan da tattauna da su ba su ji daɗin ɗage wannan sanarwa ba, inda suka ƙara da cewa.
Koma meye ne, Allah muka dogara da shi. Mun zaɓa abin da muka zaɓa, mun yi addu'a, mun dogara ga Allah. Allah shi zai kawo mana mafita. Ko a karɓa yau ko a karɓa gobe, muna kyautata sakamakon zai zama yanda muke tsammani haka zai fito. In dai ba maguɗi ba.
Ni a ra'ayina ban ji daɗi ba. Daga da baya ana yin har gari ya waye. To yanzu me yasa aka dakatar da shi?
Shi kuwa Kabir Lube cewa ya kamata 'yan Najeriya su ƙara haƙuri domin tabbas akwai dalilin da ya sa hukumar zaɓen ta ɗage wannan zama.
So ni na ga wannan abu, kada mutane su tada hankalinsu, natsu su san insha Allah zuwa goben sai mu fatan Allah kai mu lafiya kuma Allah ya tabbatar mana da alherinsa.
Kafin da ya ɗage wannan zaman, sai da hukumar zaɓen ta bayyana sakamakon jihar Ekiti. Jama'a 314,472 suka jefa ƙuri'a su, inda jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 201,494, sai mai bi mata jam'iyyar PDP ƙuri'u 89,554, sai kuma jam'iyyar Labour Party mai ƙuri'u 11,397, yayin da jam'iyya mai kayan daɗi wato NNPP ta zo ta huɗu da ƙuri'a 268. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To ana ci gaba da kidayar kuri'u a Najeriya kwana guda bayan gudanar da zaɓe mai cike da tarihi a tsakanin 'yan takarkaru uku da ke fafatawa a zaɓen shugaban ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Kusan masu kada ƙuri'a miliyan 90 ne suka fito zaɓen na ranar Asabar wanda aka gudanar da shi cikin lumana. Duk da cewa tashe-tashen hankula, jinkiri da kuma cikas na na'ura sun sa mutane da dama zaman jira har zuwa dare domin kada ƙuri'u a wasu sassan ƙasar. Bayan wa'adi na biyu na shugaba Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya da dama na fatan sabon shugaban zai iya yin aiki mai kyawu wajen magance matsalar rashin tsaro da rashin aikin yi da kuma magance talauci da ke addabar al'ummar su. Daga cikin manyan 'yan takarar da suka fafata a zaɓen, huɗu sun yi fice. Wato Bola Ahmed Tinubu daga APC, Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar adawa ta PDP, sai Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP da kuma Peter Obi wanda jam'iyyar Labour ke marawa baya. Matsalar rashin tsaro dai wani babban batu ne na yaƙin neman zaɓe, inda Najeriya ta fama da rikicin masu tayar da ƙayar baya na tsawon shekaru 14 a yankin arewa maso gabas. Sai kuma 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma, yayin da rikicin 'yan aware ya addabi yankin kudu maso gabashin ƙasar.
To a Najeriya, da alama gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, jigo a babbar jam'iyyar adawa ta PDP, na cikin wani yanayi da ke alamta yankin wato yankan ƙauna daga al'ummarsa ta kudu maso kudancin ƙasar, jiharsa ta Rivers da kuma jam'iyyarsa. La'akari da yadda sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka kammala ke nunawa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto daga Fatakwal.
We have instructed the leaders.
Mun riga mun ba jagororinmu umarni a dukkanin mazaɓu na ƙananan hukumominmu Jagororin za su faɗa muku abin da muka cimma matsaya a kai. Idan kuna so ku ceto tafiyata ta siyasa, ku bi hanyar da za mu bi. Ba za mu goyi bayan waɗanda suka ce idan suka samu mulki za su kashe ni ba.
They will kill me.
Gwamna Nyesom Wike kenan a lokacin da ya fito karara ya nuna wa masu zaɓe a mazaɓarsa abin da yake buƙata daga gare su a game da wanda yake so su zaɓa a matsayin shugaban ƙasa. To sai dai da alama bai samu yadda yake so ba, duba da yadda akasarin masu zaɓe suka yi gaban kansu suka zaɓi waɗanda suka kwanta musu a zukata. A jihar Rivers, musamman a babban birnin ta Fatakwal, hatta a mahaifar Wike da ke kwaryar birnin, ba a yi aiki da kira mai kama da umarni da ya yi ba. Rahotanni da ke fitowa daga sauran jihohin yankin kudu maso kudancin Najeriya kamar Bayelsa, Cross River, Akwa Ibom, Edo da Delta na nuni da cewa gwamna Wike bai samu yadda yake so ba. Gashi ya shiga takun saka da jam'iyyarsa ta PDP tun kafin zaɓe. Ko mai zai kasance makomarsa a siyasance idan masu zaɓe a sauran jihohin Najeriya ba su cire masa kitse a wuta ba? Lokaci ne zai fayyace haka. Michael Kuduson, Fatakwal, RFI Hausa.
A gaida Michael Kuduson da ƙoƙari. A yayin da ake ci gaba da kidayar kuri'u da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisu a Najeriya, sakamakon farko-farko na nuna jam'iyyar Labour ke kan gaba a wasu mazaɓun jihar Lagos. Lamarin da ya zama abin mamaki ga al'umma, lura da ɗimbin magoya baya na APC da ke da shi a jihar. Duk da cewa wasu bayanai daga rumbun adana bayanai na INEC na nuna jam'iyyar mai mulki ke kan gaba a jihar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Wannan babban masallacin Juma'a da aka gina a wannan gari, wata asalin karamar hukumar ta Mani, Hajiya Jamila Abdu Mani ce ta gina shi, wanda ministan da ke kula da harkokin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika, kaddamar.
Dandazon magoya bayan jam'iyyar Labour kenan yayin da suke ƙirga ƙuri'un da suka jefa wa ɗan takara Peter Obi a wata mazaɓa da ke ƙaramar hukumar Alimosho a jihar Legas.
Da yake jawabi a lokacin kaddamar da wannan masallaci, Sanata Hadi Sirika ya taya Hajiya Badiya Abdu Mani murna bisa ga wannan gudunmawa da take ba da ga ci gaban harkokin addinin Islama da ma al'umma baki ɗaya.
Madam Linda Emmanuel guda ce cikin magoya bayan ɗan takarar na Labour Peter Obi ta kuma bayyana mana farin cikinta da yadda sakamakon ke tafiya.
Sanata Hadi Sirika wanti al'ummomin wannan gari murna bisa ga wannan dama da suka samu aka gina masa katafaren masallaci domin yin ibada.
Oh wow, I am so happy, super excited right now.
Ya kira ga su tabbatar sun ci gaba da kula da wannan masallaci domin cimma nasara.
A gaskiya farin ciki na baya misaltuwa. Mu da aka mayar da jam'iyyar mu ta dandalin sada zumunta, a mayar da mu saniyar ware.
Ministan ya ba da tabbacin shi na ci gaba da ba da goyon ba da tallafin da ake buƙata don tabbatar da an kula da wannan masallaci domin ci gaban addinin Islama baki ɗaya.
Ana ganin ba za mu kai labari ba. Ga jam'iyyar mu na ta zama kan gaba a mazaɓin da ba mu yi tsammani ba.
Shi ma sakataren ƙungiyar Munazamatul Fitan Islam na ƙasa reshen jihar Katsina, Sheikh Ibrahim Idris Gora, wanda ya magana mai tsawa kan irin ɗimbin da Allah Subhanahu wa ta'ala tare da
Kai, gaskiya ba ƙaramin jin daɗi na yi ba. Na yi matuƙar farin ciki.
To sai dai a nasu ra'ayin 'ya'yan jam'iyyar APC na cewa hakan bai haɗa su da ƙasa ba, domin Legas ɗaya ce daga cikin jihohi 36 da ke akwai a Najeriya.
dukkanin wani musulmi wanda ya gina masallaci fi sabilillahi. Ya yi addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala saka mai ta ba da gudunmawa wajen gina wannan masallaci da alheri da kuma mafi gidan aljannar Firdausi.
Sunana Labib Abdullahi Mahmud.
Sheikh Ibrahim Idris Gora ya yi kuma wa'azi akan buƙatar da ke akwai na iyaye da su ba 'ya'yansu dukkanin tarbiyya ta gari, tare da yaba ƙoƙarin ministan da ke kula da harkokin sufurin jiragen sama da dukkanin masu ruwa da bisa ga irin gudunmawar da suka ba da wajen aiwatar da wannan ginin masallaci.
Shi daɗin Lagos waje ne na kowa. Shi yasa kika ga kamar zan iya cewa Iyamurai sun zaɓi Labour Party saboda suna gani su ne inda ra'ayinsu yake. To amma kin ga akwai Hausawa da Yarbawa.
Ya kuma yi kira ga al'ummomin da suka amfana da wannan masallaci da su kyakkyawan amfani da wajen ibada ta hanyar neman ilimin addinin Islama domin samun nasarar sukunin gudanar da ayyukan ibada karɓaɓɓe.
Mu kuma mun fito mun zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu saboda muna ga shi ne zai yaɗa manufofinmu kuma ya ci gaba da abin da aka ɗora.
Lobin Katsina Hakimin Mani, Alhaji Umar Isa Mani, ya gode ma wadda ta ba da gudunmawa wajen gina wannan masallaci, Hajiya Jamila Abdu Mani, bisa ga irin gudunmawa da take ba da ga cigaban harkokin addinin Islama da ma
Koya masana ke kallon rinjayen da sabuwar jam'iyyar Labour ta samu a wasu mazaɓu da ke Legas? Kasimu Abdul Saulawa mai sharhi ne kan harkokin siyasa a Najeriya.
Idan muka yi la'akari da su 'yan kabilar Ibo mazauna ne na ko'ina a Najeriya.
ƙaramar hukumar ta Mani baki ɗaya. Alhaji Umar Isa Mani ya ba da tabbacin iyayen ƙasa da ci gaba da ba da dukkanin goyon baya da ake buƙata ga dukkanin wani wanda ke da manufar yaɗa harkokin addinin Islama.
Sannan gaba ɗaya yaƙin neman zaɓen su ya ba da ƙarfi ga ɗan takarar shi ɗaya. So ina kallon wannan abun shi ya ba su nasara, duk da cewa jihar Lagos shi ɗan takarar jam'iyyar APC ce Bola Ahmed Tinubu ɗan jihar Lagos ne.
Shugaban ƙaramar hukumar Mani, Dr. Yunusa Muhammad Sani, ya ba da yan gudunmawar da Hajiya Jamila Abdu Mani take ba da ga ci gaban ƙaramar hukumar ta Mani a fannoni daban-daban, inda ya kira ga sauran asalin ƙaramar hukumar da su koyi da ita.
Kuma ya yi gwamna shekara 8 a jihar ta Lagos, kuma shi ne jagoran kusan jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya.
Bayanai dai sun bayyana cewa jam'iyyar ta Labour ta lashe hatta mazaɓar da ke makotaka da gidan Tinubu.
Abubuwan da suka gudana a lokacin wannan taron sun haɗa da naɗa limamin wannan masallaci na Juma'a tare da gudanar da rako'o'i na sallar Juma'a domin nuna cewa an fara gudanar da sallah a cikin wannan masallaci.
An gaida Zainab Ibrahim da wannan rahoto.
Allahu Akbar.
Rahotanni daga Kano da ke arewacin Najeriya mai yawan jama'a nan yanki na cewa ɗan takarar jam'iyyar NNPC mai alamar karmami, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ci gaba da jagorantar nasara da yake samu a zaɓen
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin.
Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Habibu.
da aka kada, inda yanzu ya lashe ƙananan hukumomi 16 cikin 18 na jihar. Bayanai daga cibiyar tattara sakamako ta hukumar zaɓe INEC a jihar Kano ya nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lashe ƙananan hukumomi biyu ne kacal a jihar, yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na Labour suka kasa samun ko ƙaramar hukuma ɗaya a jihar a halin da ake ciki. Ƙungiyar tabbatar da adalci da daidaiton ayyukan gwamnati a Najeriya, SERAP, ta rubuta shugaba Joe Biden na Amurka ƙorafi inda take bukatarsa da sanya takunkumi ga duk wani ɗan siyasar da aka samu da hannu wajen ɗaukar nauyin tada hayaniya a lokacin zaɓen ƙasar da aka gudanar. A wasikar da mataimakin shugaban ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar ne ta ce akwai zargin wasu da ake yi da rikici da barazana ga masu kada kuri'a jihohi da dama na ƙasar. Don haka ƙungiyar ke ganin ya dace Amurka ta hana duk wanda ke da hannu a irin waɗannan lamari Takardar izinin shiga ƙasar, a ƙwace kadarorinsa da na iyalansa da ke can. To sai dai babban lauyan Najeriya mai rajin kare hakkin bil'adama Fani wato Femi Falana ya ce hakan matakin da Serap ta yi abin a yaba ne, duk da dai yana ganin kamata ya yi a bar dokar Najeriya ta yi aikinta.
I think the organization, particularly SERAP, was perhaps responding.
Ina ga abin da ƙungiyar Serap ta yi tamkar riga malam masallaci ne na buƙatar Amurka ta sanya takunkumi ga wasu 'yan siyasa da suka yi maguɗin zaɓe da kuma tada rikici a lokacin zaɓe. A matsayina na lauya a Najeriya, zan so a ce duk ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun jama'a da aka samu da aikata irin wannan laifin a bari dokar Najeriya ta aiki a kansu. Haƙƙin ƙasar Amurka ne ko kuma duk wata ƙasar yammaci ta sanya wa duk wani wanda ta so takunkumi. Amma a matsayina na ɗan Najeriya, na fi so a kawo duk wata ƙarshen kariya da wasu ke da ita ta hanyar amfani da dokokin ƙasarmu.
Under the provisions of our own law.
Ka misali da fassarar kalamun Femi Falana. Al'ummar Ibadan da ke jihar Oyon Najeriya sun bayyana matuƙar farin cikinsu da ganin yadda aka gudanar da zaɓukan shugabancin ƙasa da na 'yan majalisun tarayya ba tare da samun wata hatsaniya ba. Daga Ibadan, Muhammad Salisu Hamisu ya aiko mana da rahoto.
A yayin da ake cewa ba a yi amfani da kuɗi a wajen yaƙin neman zaɓe a tarayyar Najeriya ba saboda kamfar nairar da ake fama da ita, bai hana 'yan siyasa amfani da abinci a madadin kuɗin wajen sayan ƙuri'un masu zaɓe ba, kamar yadda Aisha Fati, wata 'yar siyasa da ke Sabo Ibadan, ta shaida mana.
Eh to, gaskiya ba yi amfani da kuɗi ba, amma.